Side liquidity ko liquidity. So a nan wajen, so ga current price namu a nan wajen, ga current price namu a nan level din. Wannan level din shine current price namu, 1.25647, last close price on Friday, EST time. So abin da za mu fara dubawa a nan wajen da ya faru, za mu ɗauki Fibonacci namu ne a nan wajen. Na mai dragging ɗinsu daga wannan low ɗin zuwa wannan high ɗin. So definitely dai kun ga kasuwan, we are high, muna cikin asalin high premium price. So a nan wajen a premium price namu, in za ku duba, muna da, supposed to be, kar ma na kira su a nan wajen kawai, we just use that word, a premium and discount price, then equilibrium price, because we are now talking about a deal range. We're not up to the another RS da zamu iya kira akai, so just stay from here. So nan muna cikin high premium price. So definitely in za mu iya dubawa, za mu iya neman scenario kasuwa ta dawo mana cikin discount price namu. But for the wani abu da na discovery, self discovery nawa a kai, either ko dealing range naka ka saka kaga kana premium, kana neman ka jira a dawo kai buy, kasuwa ta yi sell daga premium ta dawo discount kai buy, kasuwa ta ƙara komawa sama. So akwai abun da in ba wannan ɗin suka yi ba, bare faru ba, saboda a nan 30 minute mun ɗauki 30 minute dealing range ne. So ba lallai kasuwa ta dawo mana cikin nan wajen ba, in dai suna pressurizing ɗin buy ɗin ne zuwa wani draw on liquidity na weekly ko kuma na daily wanda yake da ƙarfi, ko monthly in can sai su kai price. Ba lallai kasuwa ta dawo maka wannan level ɗin a ce ta riƙe maka price har ta dawo cikin wannan discount ɗin ba. So but za ta iya dawowa a kai, amma in suna pressurizing ɗin buy ɗin, smart money kenan, kuma suna pressurizing ɗin sell a DXY, so definitely kasuwan ba lallai ta dawo maka nan ba. Amma yadda za ka gane ina dealing range naka yake, za ka iya komawa ƙananan time frame daga 15, daga 30 ɗin naka kuma 15, either 5, either 3 minutes, za ka ga kasuwan naka a wannan level ɗin za ta iya kasancewa tana cikin discount price a wannan time frame na minute ɗin nan, wanda lower time frame da za ka samu confirmation na shiga kasuwa ta tafi da kai zuwa wani direction da kake so kasuwa ta kai ka akai. For example, let us look for the like 3 minutes or 1 minute, mu samu wani dealing range akai. Bari disregarding ɗin wannan, I mean disregarding ɗin wannan abu. Za mu koma ƙananan time frame namu. Za mu yi amfani da obvious swing low da muke da shi. Wannan 5 minute chart ne. So kun ga a 5 minute chart a nan wajen, in da mu yi amfani da wannan high ɗin da muka ɗauka zuwa wannan low ɗin a kasuwa, muna da wani low a nan wajen, kun gan shi? So zuwa wannan low ɗin. So kun ga anan kasuwa muna cikin discount ne, muna cikin discount price. So kun ga amma a babban time frame kamar 30 minutes, 1 hour, 4 hour, daily, kun ga wuya muna cikin deep a high premium ne, amma kuma a nan time frame mun dawo cikin discount. So anan da mu iya neman buy scenario ne. Misali a ce yanzu price is active, yana running a kai, za mu nemi buy scenario ne a wannan level ɗin zuwa wani PD array da yake level ɗin premium price namu. Da mu kuma target ɗin wannan buy side liquidity da yake wannan level ɗin ne. So that's how da ka gane dealing range a kowane time frame zaka same shi, saboda kasuwan tana cike, tana bin abin algorithmic pattern ne, tana bin abin a ka'idance ne a kai. So shine yanda zamu ɗauki dealing range ake ɗauka a kai. Duk abin da ya kama daga in ka ɗauki wannan high ɗin, obvious high ɗin nan, obvious swing high, da wannan obvious swing low ɗin da muke da shi nan tsakiyar su, shine muke kiran 50% equilibrium. Can kuma mukan kira shi da sama, abin da ya kama daga 0.5 ya sama muna kiransa da, ban ne goge wannan, na ga wannan saka sabbi, na ga kamar shi ne zai fi gani yadda zan gane. Amma I don't know what's happening, but let me try to do something. So whatever day you understand how you can Take your dealing range, yadda za ka ɗauki dealing range naka daga swing high zuwa swing low naka. Sannan ka remember, market maker suna buying ne lokacin da kasuwa take cikin discount, sannan suna sell lokacin da kasuwa take cikin premium price. So a nan, kamar yadda nake faɗa mana a kai, wannan area level ne shine premium price namu, premium price ba. Shi kuma wannan area level ɗin ƙasan shine discount price namu, discount price namu. Sannan abin da ya kama tsakiyansu nan, tsakiyansu da middle ɗinsu shine muke kiransa da suna equilibrium price. Na ku ga muna kiransa EQ nan tsakiya. Yawanci seek and destroy pattern ne ya fi faruwa a kai, consolidation ko accumulation na price. Computer na ma I'm running out, I'm out running of space ba. So equilibrium za mu kiransa da EQ, equilibrium price ne a nan wajen. So in da ku duba, da ku ga irin equilibrium price ɗin, da ku ga kusan kasuwa a nan level ɗin, da ku ga kusan seek and destroy pattern ne da na faɗa muku. To kasuwa tana wannan level ɗin, we can't trade, ba ma trading sai mun ga kasuwa ta bar ta fita premium ko discount range namu. To wannan shine matashiya a karatunmu na kai. Wannan just is the beginning a kai. So za mu tashi daga next lecture namu a kai, shine zai kasance PDRA, PDRA, premium and discount arrays. Su abubuwan da zaka iya in ta kawo premium ko discount ka iya ganewa ka shiga kasuwa a kai. Za mu tattauna a kai gaba insha Allah a kai. So na gode sosai da shine zakin da.